Biyo bayan samun tangarɗa daga jiragen ruwan Flotilla Sumud wanda suka ayyana yunƙurin zuwa yankunan Gaza domin kai kayan agaji. Jami'an dakarun tsaron ƙasa da ƙasa na yankin ƙasar Tunisia sun ayyana cewa a cikin binciken da suka gudanar a cikin hatsarin da ya gabata na jirgin ruwan, ba a samu tabbacin cewa akwai hari daga jirgi mara matuki na drones ba, inda aka tabbatar da cewa wata ƙarfin iskar teku ce ta taso yayin da ta ba wa jiragen matsala a hanyar su ta zuwa kai kayan agajin zirin Gaza. Sai dai har zuwa wannan lokaci ba a tabbatar da asarar rai ba. Jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya nemi hukumomi a ƙasar Qatar cewa su shiga tsakaninsu da ƙasashen tarayyar Turai a yunkurin da ake na dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙasar ta Iran. Jagoran juyin juya halin na ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya yi kiran ne a yammacin jiya yayin da ya nemi gwamnatin ƙasar ta Qatar akan ta shiga tattaunawar dakatar da mallakar makamin nukiliyar ƙasar tsakanin ƙasar da ƙasashen Turai, inda ta nemi agajin ƙasar akan ta shiga tattaunawar domin ganin an shawo kan matsalar akan yunkurin ƙasashen Turai na dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya akan mahukuntan ƙasar Iran. A ranar 4 ga watan Satumban nan, mahukunta a yankin Doha na Qatar sun tabbatar da samun saƙon baka da baka daga shugaban ƙasar ta Iran wato Masoud Pezeshkian ta hanyar wani taro da aka gabatar a cikin yankin Doha, babban birnin na ƙasar Qatar, yayin da shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian ya halarci taron tare da ministan ƙasashen waje na ƙasar wato Abbas Araghchi, kamar yadda kafafen gwamnati na ƙasar ta Qatar suka wallafa. An ayyana saƙon da ya fito daga jagoran juyin juya halin na ƙasar Iran Ayatollah Khamenei, inda aka nemi Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani da ya shiga yunkurin da ake yi na tattaunawa da ƙasashen tarayyar Turai don gujewa dawo da takunkumin karya tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙasar ta Iran. Sheikh Tamim ya samu buƙatar sahalewa daga mahukuntan ƙasar Iran akan ya shiga tattaunawa da ƙasar Amurka tare da jagorancin ƙasashen E3, Birtaniya, Faransa da Germany akan yiwuwar kaucewa dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙasar ta Iran. A yayin wata ziyara da ya kai jiya a London, Firaministan yankin Falasɗinawa wato Abbas ya tattauna da shugaban ƙasar ta Birtaniya wato Starmer, inda ya ayyana hanyoyin da ake bi domin gabatar da sahihin zaɓe a cikin yankunan Gaza daga zarar an kawo ƙarshen yaƙin da ke gudana tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma mahukunta a Palestine, inda ya ayyana wajibi ne dakarun ƙungiyar Hamas su ajiye makamansu tare da fita daga duk wani tsari da yake alamta su da mulkin yankunan Gaza. A cikin wani taro da ya aike wa shugabancin taron ƙasa da ƙasa a New York na ƙasar Amurka, Firaministan na Palestine Abbas ya ayyana cewa duk wanda yake son shiga takara a zaɓen da za a gudanar bayan kawo ƙarshen yaƙin, wajibi ne ya amince da tanade-tanade da tsare-tsaren ƙungiyar ci gaba tare da 'yanci da al'ummar Falastinawa ta PLO. Abbas ya ƙara da cewa wajibi ne mutum ya amince da ƙa'idar ƙasa ɗaya al'umma ɗaya sannan domin tabbatar da ƙasar Falastinu mara makamai, inda ya ayyana cewa wannan ƙuduri ne da ake yunƙurin cimmawa domin ganin an kawo ƙarshen riƙe makamai tare da raba ƙungiyar Hamas da makamanta. Sannan a wani ci gaban zancen, shugaban na Prime Minister na ƙasar Falastinu Abbas ya ayyana makomar Hamas bayan kawo ƙarshen yaƙin, inda ya ayyana cewa wajibi ne ƙungiyar Hamas ta miƙa wa gwamnati dukkanin makamanta tare da ayyana cewa babu wanda zai rabauta da wani mukami na gwamnati a daga cikin ƙungiyar bayan kawo ƙarshen yaƙin. A cikin ganawar da aka gabatar tsakanin Firaministan na Falastinawa tare da ministan ƙasashen waje, ya nuna cewa wato Yit Vikot ya ayyana cewa yana godiya ga matakan da tarayyar Turai tare da ƙasar Birtaniya ta ɗauka na hana 'yan mamaya wato settlers na ƙasar Isra'ila, Yahuda masu mamaya, ci gaba da mamayar yankunan Gaza tare da amincewarsu da shigar da kayayyakin jin kai a cikin yankunan, tare da yunkurin da suke yi ba dare babu rana gurin ganin cewa an ayyana 'yancin ƙasar Falastinu tare da kawo ƙarshen hare-haren ƙasar Isra'ila a cikin yankunan na Gaza. Ya kuma ƙara yaba wa ƙasar Birtaniya akan yunkurin da ta yi na shirin amincewa da yankunan Gaza a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta, tare da ayyana abin da ta zartar wani abu ne wanda za ta gyara rashin jituwa da ke tsakanin ƙasashen da ta faru tun a tarihi.